Ayyukan 'yan majalisar dokoki yin doka da ma kai ƙudurori a gaban majalisar dokoki da suka karɓo daga waɗanda na aike su a zauren majalisar dokoki ta jihar Zamfara. A iya cewa Honorable Muktar Nasir Jikan Shehu, ɗan majalisa mai wakiltar Ƙauran Namoda, ya yi zarra. Kamar yadda kuke gani, ɗan majalisar dokoki ya samu damar jajanta wa yankunansa da yake wakilta na Ƙauran Namoda ta Arewa, haɗi da ba da gudunmuwa ga wanda iftila'in 'yan bindiga ya faɗa mawa, inda ya jagoranci tawaga mai ƙarfin gaske ƙarƙashin jagorancinsa tare da shugabannin jam'iyyar PDP. Daga cikin 'yan tawagar akwai Honorable Sadiq Ciroma da sauran esco-esco na jam'iyyar PDP da dai sauran muhimman mutane. Honorable Muktar Nasir Jikan Shehu ya fara wannan rangadi ne na jajantawa a Daba cikin mazaɓar Ƙungurki.
Cancanta ƙaura ta arewa ga dama. Jikan Shehu shi za mu bi ba shakka. Mukutar Nasir jam'iyya ta PDP mu. Mu bi cancanta ƙaura ta arewa ga dama. Jikan Shehu shi za mu bi ba shakka. Mukutar Nasir jam'iyya ta PDP mu. Mu bi cancanta ƙaura ta arewa ga dama. Jikan Shehu shi za mu bi ba shakka. Mukutar Nasir jam'iyya ta PDP mu. Mu bi cancanta ƙaura ta arewa ga dama. Jikan Shehu
Arewa a Majalisar Dokokin Jihar Zamfara, Honorable Muktar Nasir Jikan Shehu, tare da chairman na jam'iyyar PDP na Ƙauran Namoda Local Government, Honorable Sadiq Abubakar Ciroma, da Esco nashi ga baki ɗaya muka zo wannan gari domin jajantawa bisa ga al'amura da suke faruwa a wannan gari. Ba tare da ciyamoma duka na mazaɓu ana tare da su a cikin wannan tafiya, wannan tawaga. Saboda haka ba tare da bata lokaci ba, za mu kirawo a Sharif domin ya buɗe mana addu'a. Sharif, a yi addu'a. Sharif. Namo da local government domin ya gabatar da jajinsa kafin shi mai girma honorable. A mai girma chairman, bismillah.
Salamu alaikum. Kamar yadda kuke gani jama'a, al'umma, 'yan uwanmu, mutanen garin Daɓa da ke cikin mazaɓar Ƙungurki cikin wannan ƙaramar hukuma tamu, labari ya iske muna cewa wani ibtila'i ya same mu a wannan gari namu, inda 'yan uwanmu suke, abokan mu, wanda yake ya zama tilas a madadin mai girma gwamnan jihar Zamfara, Dr. Dauda Lawal Dare, da 'yan majalisar dokoki da dukkan jam'iyyar PDP ta jihar Zamfara gaba ɗaya da ƙaramar hukumar mulki tamu, mu taho mu iske kuma jajanta maku bisa ga wannan ibtila'i da Allah ya kawo muna. Muna da labarin cewa an kashe mutum biyu, mutum uku na asibiti, kuma kusan mutum uku sun ɗauke su sun tafi da su. Muna fatar waɗanda suka rasu Allah ka gafarta musu, Allah ka ji kansu da rahama. Suka yi muna tarban mu duk da yake mu 'yan uwa ne 'yan cikin gida. Mun gode wa salamu alaikum.
Alhamdulillah, saboda lokaci, ba tare da bata lokaci ba, zan gayyato Honorable Muktar Nasir Jikan Shehu domin shi ma ya gabatar da nashi a jawabi na jajantawa. Honorable, bismillah.
Alhamdulillah. Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wataala, mai kowa mai komai, da ya nuna mana wannan rana mai albarka, wanda Allah subhanahu wataala cikin ikonsa da yardarsa muka samu shigowa wannan gari namu mai albarka na garin Daba, domin mu zo mu jajanta ma 'yan uwanmu bisa ga ibtila'in da abin da Allah ya aiko mana da shi a wannan gari namu mai albarka. Alhamdulillahi, wannan lamari da Allah ya riga ya aiko, Allah ne ya aiko mana da shi, kuma mun karɓa, ma an samu ɗauka, kuma muna roƙo da Allah subhanahu wata'ala, Allah ka ɗauke mana wannan ibtila'i a wannan ƙasa tamu da jihar mu da garinmu da yankunan mu baki ɗaya.
Allah ka sa wannan lamari ya zama kafara bisa ga rashin da muka yi na 'yan uwanmu da kuma wa'anda a can hannunsu da kuma wa'anda na samu rauni. Dukansu Allah ka ba ka ji kan wa'annan, ya yafe masu kuma ya sada su da rahamar shugaba sallallahu alaihi wasallam. A waɗanda a hannu wannan bayan Allah na wannan yanki gaba ɗaya, Allah ka masu mafita. Allah, ba mu da wata dubara wadda ta wuce taka, kai ne ka aiko kuma jarabawa ce. Allah ka ba mu ikon cin ita. Allah, wannan jarabawa Allah ka yaye mana ita. Wannan bayi Allah naka, ka masu mafita wadda ba mu tunani da mu da su baki ɗaya. Allah ka tsare dukkan yankunan mu baki ɗaya, su kuma Allah ka shirya su, Allah ka sa su gane gaskiya. Allah ka kawo mana da wannan masifa da wannan bala'i da ke addaban mu a wannan ƙasa tamu. Ina mai tabbatar wannan gari mai albarka, ku ci gaba da addu'a, ku ci gaba da shaida ma Allah. Allah maji roƙon bawansa ne. Gwamnati tana nan tana tsare-tsare da shirye-shirye domin tunkarar wannan abu, ganin cewa cikin izinin Allah da yardarsa an samu an kai ƙarshen wannan lalura. Domin duk ƙoƙarin da ake ta yi, mai daraja gwamna faɗi tashin da yake ta yi kenan na ganin al'umma wannan yanki da suka yi ruwa da tsaki cikin addu'o'i da jajircewa, Allah ya kai mu a bisa halin da muke ciki a yanzu. To ina mai tabbatar muku, ko shekaran jiya muna tare da daraja gwamna, kuma ya san da wannan saƙo naku ya jiya, mun shaida mashi, kuma insha Allahu nan ba da jimawa ba za ku ga abin da zai faru insha Allahu. Alkhairi zai sauka a wannan ƙasa tamu, wanda insha Allah, Allah ya yarda, 31 ga wannan wata na Januwari insha Allahu mutanenmu da a can ana koya musu aiki na ganin cewa mun fito an shiga daji an yaƙi wannan mutane. Kamar yadda kuka sani, babu sulhun da aka yi magana, kuma insha Allah addu'a ɗaya rage mu ta yi. Kuma ita mutuwa dole ce, duk wanda ta zo gare sai ya riga ya tafi. Mu yi da tsoro, mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da shaida ma Allah. Wahala ita ce abba a so, amma mutuwa dole ne sai an yi ta. Ubangiji Allah ka yaye mana, ka ɗauke mana, ya sa mu cikin nasara. Su kuma Allah ka riƙa musu wanda za su riƙa wannan aiki, domin mun dawo mun koma gonakinmu da kasuwa da kuma muna lamuranmu kamar yadda iyaye da kakanni suka babu. Laifukan da muka yi, Allah ka yaye mana. Mun san dukkan abin da ka hau mana da annan masifu. Ubangiji Allah ka sa mu gane gaskiya mu daina. Kowa ya san abin da ya tsakani ne da Allah. Addu'a, mai girma babban ƙasa wannan gari, a ci gaba da addu'a ta kowane ɓangare. Kuna nan kuna yi, mun sani, kuma malamai iyaye na nan na iya ƙoƙari. Allah ka riƙa mana, Allah ka sa wannan abu zuwa ƙarshen Fabrairu mu ji abu ya koma kamar shara. Albarka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshe ina ƙara godiya ga wannan gari mai albarka bisa ga irin yadda muka shigo kuka tare mu da farin ciki da jin daɗi, duk da kuna cikin jimami na rashin da muka yi, amma bai hana ku waye mana hauro ba fare-fare kamar ku ɗauke ku rungume mu, haka muka ga kuma muna. Ubangiji Allah ka ba mu ikon ci gaba da muku adalci, Allah ka ba mu ikon kawo muku alkhairai a cikin wannan gari mai albarka, wanda zai sa kowa ya samu da rayuwar da za a zauna a ci gaba da hidindimu na rayuwa. Ubangiji Allah ka riƙa muna, kuma muna ba ku haƙuri ga irin rashin ganinmu da ba ku na shigowar mu a wannan yankuna. Muna so mu shigo ta kowane ɓangare, mu ga mun zauna tare da ku, mun yi da tare da ku, kuma in Allah da za mu cimma wannan lokaci in Allah ya so ya yarda. Jikan Shehu a shirye ta kowane ɓangare. Mutanen Daɓa, ku ci gaba da taya na addu'a. Ina roƙo gare ku, Allah ka riƙa mana, ya tsaya mana, mu ga cewa mun kawo alheri a cikin wannan gari mai albarka. A ƙarshe ina godiya, Allah ya saka muku da alheri. Abokanina da jami'an tsaro da muke tare da su a wannan wuri da kowa da kowa, Allah ka sa mu ga wannan yanki naku lahiya, kuma Allah ka sa shigowar mu ta zama alkhairi gare ku a cikin wannan gari mai albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Lakum zunubikum wa man yadi Allah wa rasulahu faqad faza fawzan azim. Jama'ar garin Daɓa, to Allah ya saka muku da alheri, domin kun tari shugabannin mu hannuwa biyu. Tabban muna cikin damuwa matuƙa, kuma garin mu hankali ya tashi bayan da za mu yi.
Sai dai mu ce inna lillahi, inna lillahi, inna lillahi. To shugabanni, Allah ya saka muku da alheri. Ba abin da za mu ce sai godiya, sai godiya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Allah ya mata taimako. Allah ka cika mata burinta. Allah ka cika mata burinta. Allah shi ba mu hankurin zama da kowa. Muna tare da ku.
Mu bi cancanta, ƙaura ta arewa ga dama. Jikan Shehu shi za mu bi ba shakka. Mukutar Nasir jam'iyya ta PDP mu. Mu bi cancanta, ƙaura ta arewa ga dama. Jikan Shehu shi za mu bi ba shakka. Mukutar Nasir jam'iyya ta PDP mu. Mu bi cancanta, ƙaura ta arewa ga dama.
Majalisa ita ce ar idanuwan talakawa, ita ka kai saƙonninmu inda ba ma kaiwa, kuma ta sa a yi aunan da nan cikin gaggawa. Majalisar dokoki tana da wannan girma.
Haka kuma wannan tawaga mai ƙarfin gaske ta wuce zuwa garin Madira wurin jajanta ma waɗansu waɗanda iftila'in ɓarayi suka shiga a wannan yanki. Honorable Nasir Muktar Jikan Shehu ya jajanta wa wannan al'ummar garin na Madira, sannan kuma ya yi masu albishir da gina masu bohol mai amfani da hasken rana. Inda uban ƙasar ya bayar da sarauta ga ɗan majalisar Honorable Muktar Nasir Jikan Shehu a matsayin Modibbon Madira.
Nan daga bakin Alhaji Hamza na Janu, Allah ya karɓa. Ba tare da wata lokaci ba, zan gayyato mana ciyaman na jam'iyyar PDP na Ƙauran Namoda Local Government, Honorable Sadiq Ciroma, domin ya gabatar da jawabinsa.
Al'ummar garin Madira cikin wannan yanki namu na mazaɓar Gwagwarki a wannan ƙaramar hukuma tamu. Assalamu alaikum. Allah ya kawo mu a wannan yanki naka ba wajen biki ba, wajen jajantawa game da ibtila'in da Allah ya aiko mana. Muna zaune amma ba zaune muke ba, muna kwance amma tashi muke. Domin duk inda aka cewa al'ummarka suna cikin wani hali, ka sani cewa kai ma kana cikin wani ɓataccen hali. Wannan tawaga da ka gani tare da ɗan majalisar mai wakiltar wannan yanki namu, yana wakiltar mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal da dukkan gwamnatinsa da shugabancin jam'iyya mai ci na ganin cewa yana ci gaba. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan abu. Muna godiya kuma da wannan karama da tarbo da kan muna. Allah ya saka da alheri. Allah ka ɗauka ƙasarmu, ka kawo mana sabon arziki a ƙasarmu da jihar mu da ƙasar yankin mu gaba ɗaya. Wassalamu.
Honorable Professor Ciroma, Allah ya saka mu da alheri. Ba tare da bata lokaci ba, zan gayyato Honorable Muktar Nasir Jikan Shehu domin shi ma ya gabatar da nashi jawabi. Honorable, bismillah.
الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Uban ƙasar wannan gari mai albarka na Madira da al'ummar da ke wannan yanki da wakilin liman na wannan gari mai albarka da 'yan uwana shugaban jam'iyya na local government da bayan da 'yan uwa na mazaɓa da 'yan gwagwarmaya da 'yan siyasa da muke tare da su, musamman irin su Alhaji Lawal na Kazambe, duka yana da musallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah shi taimake ka, mun zo mu jajanta maka a wannan gari naka mai albarka da kuma yi muku ta'aziyya bisa ga rashin da muke na 'yan uwanmu da kuma mutanen da aka ɗauka a cikin wannan gari mai albarka da waɗanda a cikin asibiti ma kwance suna jinya. Allah shi taimake ka, mu zo mu jajanta maka. Ubangiji Allah ka ji gawa da rasu waɗanda a hannu wannan bayan Allah su ma Allah ka basu mafita alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Waɗanda a kwance asibiti Allah ka ba su lafiya. Allah shi taimake ka, muna roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala Mai kowa mai komai da ya nuna mana halartar wannan gari namu mai albarka a cikin wannan mazaɓa mai albarka ta Kwaburki, wato garin Madira. Muna ƙara miƙa dukkanin jajen mu ga uwa baki ɗaya. Ubangiji Allah ka ɗauke mana wannan jarabawa. Wannan imtihani da Allah ya aiko da shi, muna roƙon Allah, Allah ya ɗauke mana ya ba mu zaman lafiya. Allah ya kawo mu jihar mu ƙarshen wannan lamari da ƙasar mu baki ɗaya da wannan yankuna namu masu albarka. Kuma Allah taimake ka, muna sanar da kai mai daraja gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal yana ne yana iya ƙoƙarin shi da 'yan majalisunsa baki ɗaya ganin cewa al'ummar jihar Zamfara ta samu abin da ta zaɓa. Kasancewar yanayi da komai yana ne yana iya ƙoƙarin shi, wanda insha Allah ina mai tabbatar maka wajen ƙasar wannan gari Allah ya kai mu 31 ga watan Janairu, Allah ya so yarda mutanen mu da a can suna tireni wanda gwamnati ta ɗauka domin mu zo mu riƙa tare da jami'an tsaro domin a ga Allah ya yaƙi wannan lamari wurin Allah a ga cewa an samu wannan nasara. Insha Allah za a fitar da su kuma za a ba su dama tare da jami'an tsaro su shiga daji domin a ci gaba da fafutuka. A farko idan ƙasar nan gari a ci gaba da sanar da al'umma, a ci gaba da addu'a. Mutuwa wajiba ce ga kowa, ya Allah ita ce take da rauni. Dole ne dukkan muna sai mun koma ga Ubangiji. Muna fata duk sanda ta zo mana Allah ka sa mu gama lafiya da ta yi cikin kalmar shahada. A ci gaba da addu'a da isar da sako duk daga ƴan uwanmu matasa da yara da iyaye maza da mata, kowa ya karanta abin da sani a shaida ma Allah, a faɗa ma Allah. Babu wanda ka iya yaye wannan larura da Allah. Shi ya kawo kuma shi ka iya ɗauke ta. Gwamnati iyakarta ita kuma ta taimaka ta riƙa, amma aikin na nan wurin Allah. Ka riƙa mana, Allah ka tsaya mana, Allah ka kawo mana ƙarshen wannan lalura. Allah ya saka muku da alkhairi. Kuma muna godiya ga irin tare da aka mana a wannan gari na Madira, duk da kuna cikin jimami na abin da ya faru shekaran jiya kawowa yanzu, amma bai hana ku shigo ku tare mu wajen ku da kuma mu za mu kwana tare da ku. Saboda farin ciki maza da mata da ƙananan yara ga kuna kuna ta kallo. Ubangiji aka nuna mana lokacin da za mu zo mu kwana a wannan yankuna naku tare da ku, mu ci abinci tare, mu sha ruwa tare, mu je kasuwa, kowa ya koma ga harkokin shi a ci gaba da noma cikin farin ciki da jin daɗi albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshe zan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Ta'ala barakatuh. Jawabi kenan daga ɗan majalisar dokokin jihar Zamfara mai wakiltar Ƙauran Namoda ta Arewa a nan ta Nasiru Jikan Shehu. Allah Ubangiji ya saka da alheri.
Muna miƙa godiya ga Allah madaukakin sarki wanda ya nuna mana wannan babban rana wadda insha Allah duk wanda ya ka nan garin Madira ba zai mutu ba, ba zai mance da wannan rana ba har ranar da ya mutu. Don dalilin da ya sa na yi wannan magana, duk wanda an Madira, maza da mata, yara da manya da dattibai, kowa ya sani ba taɓa ganin irin wannan. An yi an wuce, mun samu ibtila'i daban-daban daban-daban da na mutuwar rayuwa da na raunuka da na zaman daji da na kwashe dukiya. Ba a kwana gida, ba mu kwana gidajenmu da mu da billahi allazi la ilaha illa huwa, har da mu da matan mu ba mu kwana cikin gida. Daji da mu nan ne, billahi allazi la kai shekara ta kai 3 zuwa 4 wallahi ban kwana gidana har magana kada aka yi yanzu. Amma ina kira ga mutanen da amma da kame in yi wato murna da tarban baki, abin ya wuce ya haka nan, sai na kai ga abin da nika ya sha mana kai. Mutanen da an Madara da kewaye da baki ɗaya, Yau Allah ya kawo mana wani farin ciki wanda ya kamata mu tsaya mu godiya, wanda bai jiya ba isan mai da sako, ko mace ce ko namiji. Allah ya to mana da wani alheri, ya to mana da wani sauyi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, mun ga sauyi, mun ga sauyi 100% kuma da ikon Allah. Irin maganar da mai daraja gwamna kai ya ce da ƙarfin ikon Allah, kuma mun san wannan magana sai ta tabbata in Allah ya so ya mun san sai mun zawo gidajen mu mun kwana da ikon Allah, da ƙarfin ikon Allah. Kuma da daraja gwamna ya faɗi irin wannan magana, da ƙarfin ikon Allah sai mun dawo gidajen mu mun zauna. Mai girma honorable ɗan majalisa na wannan yanki namu, Alhaji Mutaro Jikan Shehu, kuma in Allah ya so ya yarda, a matsayinka na malami ka tashi gidan almajirai, babu abin da ya kamata mu karrama ka da shi a cikin wannan fada illa mu karrama ka da sarautar Modibban Madira. Ina shelanta ma ma'aikatan wannan majalisa da ƙasar Madira gaba ɗaya kamin in isar da saƙona zuwa ga mai martaba Sarkin Kiyawa. Daga yau Mutari Jikan Shehu, wani rabin ɗan majalisa, in Allah ya so ya zama Modibban Madira saboda hitowa ta daga cikin masana manyan malaman aure. A mai girma ya ce mana jam'iyyar PDP da sauran tawagar jam'iyyar PDP waɗanda sun karako shi mai girma ɗan majalisa, assalamu alaikum. A ina yi muku sallama irin ta addinin musulunci. Na yi zazzaɓi ba tsaya ba don cikan murna da irin ganin abin da alherin ya taho mana. Jaje ne an ka taho mana, ba wai an taho ko a yi biki ko wani abu ba, a jaje ne, amma mu gare mu abin ya zama abin murna wanda wallahi tallahi ba za mu manta ba har Allah ya anshi rayuwar mu. Ba mu taɓa ganin irin haka ta faru ba, a zo har gida ana cikin matsala irin wanda a zo a jajanta, ba mu taɓa gani ba. In kuma akwai wanda ya taɓa gani a ƙasa, kai ɗaga ma hannu. Ubangiji Allah ya saka mai girma gwamnan alheri, Allah ka cika mai buri mai inda ya nufa, Allah ka sani, Allah ka biya mai buƙata ta yi.
Mun ga abokin da a cikin jawabinsa ya yi magana titi wanda ya taso tun daga Ƙaugarki har zuwa yanzu, har zuwa Daɓa. Tabbas muna ciki, akwai hukuma, akwai 'yan majalisa. Ni ko bai yi ba, abin da aikin ɗan majalisa ya tashi gaban majalisa ya huɗu dokar cewa dole dole majalisa gwamnati ta sa shi cikin kasayin kuɗinta na ganin cewa wannan titi an yi shi. Ko bai yi ba, ni shugaban jam'iyya na yi mashi. Daga yanzu in muka tashi ɗan majalisa akwai wani abu da aka bashi na ganin cewa ban yi shawara da shi kun gaba da kuskus ba. Akwai hohunan tuka-tuka da za a yi ba da izinin shi ba, amma ni na faɗi, ko ya so ko ya ƙi, a madadin jam'iyya ya yi. Za a kawo hawa tuka-tuka insha Allah nan da ɗan kwanaki ba da daɗewa ba a wannan gari insha Allah. Muna godiya, Allah ya saka da alheri. Assalamu alaikum.
Allah sa sahabi muna aljanna.
A'a, hawa sola ne da ba na tuka-tuka ba ne, hawan sola za a kawo. Insha Allah, ni na haɗi kaye amma shi ya kawo. Amma shi zai kawo muku, amma ni uba ne na faɗan maɗana cewa dole ya kawo, amma shi ya kawo.
Ubangiji Allah, wanda Allah ya kawo ku nan lahiya, Ubangiji Allah shi mai sheku gida lahiya. Allah shi mai sheku gida lahiya. Ubangiji Allah shi ƙara ɗaukaka ku.
Haka kuma ɗan majalisar Honorable Muktar Nasir Jikan Shehu ya jajanta wa al'ummar da yau akan ibtila'in ɓarayin da suka shiga ƙauyensu, suka ɗauki al'umma tare da kashe waɗansu, inda ya yi addu'a Allah ya ji ƙan waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, su kuma sauran Allah Ubangiji ya masu mafita. Daga nan ɗan majalisar ya gabatar da gudunmuwarsa.
آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, buɗe taro da addu'a kenan. A daidai wannan lokaci zan gayyato shugaban jam'iyyar PDP na Ƙauran Namoda Local Government domin ya gabatar da jawabinsa na jajantawa ga al'umma wannan gari.
Al'ummar garin da yau a wannan yanki namu na Ƙofarki da ke cikin wannan ƙaramar hukuma ta mu ta Ƙauran Namoda, assalamu alaikum. Kuma babban hakimi na wannan gari da 'yan masarautarsa, mai girma ɗan majalisar mu mai wakiltar wannan yanki namu na Ƙauran Namoda ta Arewa, da dukkan 'yan tawagarsa, shugabannin jam'iyya, assalamu alaikum. Kamar yadda kuka ga mun taho a wannan waje, mun taho ne jajantawa bisa ga ibtila'in abin da ya same mu. Wannan jajantawa ta ƙunshi tun daga babanmu mai girma gwamnan jihar Zamfara Dr. Dauda Lawal, da mataimakinsa, da shugaban majalisa, da shugaban jam'iyya na jiha da dukkan membobinsa, da shi kuma shugaban ƙaramar hukuma da kansilolinsa, da shi kuma babban tahiya mai wakiltar mu a Gusau a matsayin ɗan majalisa na yanki namu. Mun samu labarin rasuwar wasu 'yan uwa namu kusan mutum biyu, sannan kusan mutum an ci 18 suna hannunsu. Wannan ba komi ba ne, zalunci ba zai taɓa ɗorewa ba. Mai girma gwamna da mu 'yan tawagarsa, babu abun da muke jin daɗi mu ji an ce yau an kai ƙarshen matsalar tsaro. Kuma wassalamu alaikum, muna godiya mai hakimi bisa ga wannan karamci da kan muna na tara muna al'ummarka. Muna godiya, Allah ya saka musu da alheri. Allah ka ƙaro mana zaman lafiya cikin al'ummar mu, ka kawo mana sabon arziki.
Wato jawabi kenan daga mai girma ciyaman na jam'iyyar PDP Ƙauran Namoda Local Government. Alhamdulillah, daidai wannan lokaci zan gayyato ɗan majalisa mai wakiltar Ƙauran Namoda ta Arewa, Honorable Muktar Nasir Jikan Shehu, domin ya yi nashi jawabi.
Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, ya nuna mana wannan rana mai albarka da wannan lokaci da muke a cikin wannan gari namu mai albarka na garin Dayo, da al'ummar da muke tare da su a wannan wuri masu albarka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shugaban wannan gari namu mai albarka, mun zo tare da al'ummar da kuka gani muke tare da su a cikin wannan gari naku domin mu jajanta muku, mu muku ta'aziyya bisa ga ibtila'in da ke faruwa a wannan yanki namu mai albarka. Muna addu'a ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna roƙo Allah ka ji kan wa'annan bayi Allah da Allah ya sharawarsu a cikin wannan jarabawa. Allah ka yaye masu baki ɗaya. Wa'anda an wajensu, Ubangiji Allah ka masu mafita. Allah ka dawo da su gidajensu lafiya. Allah ka dawo da su gidajensu lafiya. Waɗanda ba su da lafiya a asibiti a kwance kuma, Allah ka ba su lafiya. Allah kai ka aiko wannan jarabawa, jaraba ce ka aiko mana da ita, kuma mun anshe ta, mun imani da ita, domin kai ne wanda ke warkewa kuma kai ne wanda ke sawa. Muna roƙo albarkacin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Allah wannan gari namu da jihar mu da yankin da namu, Allah kawo mana zaman lafiya. Allah ka ɗauke mana dukkan abin da ka damu al'ummar mu ta wannan yankuna baki ɗaya. Allah ka ɗauke mana, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Kuma shirye-shiryen da mai daraja gwamna yake bisa a kan shi na ganin cewa al'ummar jihar Zamfara ta samu zaman lafiya, mun koma gonakinmu muna noma, mun koma kasuwanninmu muna ci ko'ina, lamarin rayuwa na tafiya daidai kamar yadda aka saba.
Ubangiji Allah ka cika mana, Allah ka cika mana daraja mana wannan guduri nashi wanda yake a jajirce a tsaye, wanda sanin ku ne a wannan yanku gari namu akwai mutane na can na wannan yanki suna training na ganin ƙoƙarin an samu an koya musu yadda za su shiga daji domin su yi wannan aiki. Allah ka riƙa masu, Allah ka tsaya masu. Da insha Allahu ina mai tabbatar muku mai daraja gwamna na nan na tsare-tsare, kuma wannan bayan Allah insha Allahu za su fito a dawo a ci gaba da gwagwarmaya cikin ƙarshen wannan wata na wannan Januwari da muke ciki a kai 32 insha Allah za a yanka da su, a haɗa su da sojoji a zo a ci gaba da aiki. Allah ya so yarda uban ƙasar mu yanzu wannan gari a ci gaba da addu'a, a sa al'umma addu'a ta kowane ɓangare, kada mu ji gaji, kada mu sa kasala, mu sani kuna nan kuna yi, mu ƙara dagewa da iyaye da ɗaya da ƙanne da kowa, mu ci gaba da faɗa ma Allah, domin ba da iya yayi mana wannan lamari ban da Allah. Allah nan mu tunkare shi, mu ci gaba da shaida mashi, insha Allah Allah zai taimake mu. Sauran laifukanmu da a tsakaninmu da Allah, kowa ya san abin da yake tsakanin ne da Allah, a gyara mu nemi sauƙi ta kowane ɓangare bisa ga halin da rayuwar da muke ciki. Wannan tsadar rayuwa idan kuka diba abin sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Saboda haka yan uwana mu ci gaba da addu'a, insha Allah za a samu sauƙi kuma Allah zai kawo mana shi albarka. Allah ka dawo da mutanen da a hannunsu lafiya a cikin wannan gari. Shigowar da muka yi domin mu haɗu da ku, mu ga fuskokinku, mu ga fuskokinmu, mu ga damuwarku, mu ga yadda ake ciki, kuma alhamdulillah mun gashi mun haɗa fuskoki da ku. Ubangiji Allah ka sa wannan haɗuwa ta zama sanadiyyar fitowar wa'annan bayan. Allah ka dawo da su saboda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna roƙo Allah ka lamunce mana, ya sare mana dawowar wa'annan bayan Allah garin su, kuma ya tsare garin da jihar mu baki ɗaya. Mu kuma Allah ka tsare mu, kiyaye mu baki ɗaya da mu da ku. Allah ka taimake mu. Kuma insha Allah al'ummar garin da yau Jikan Shehu na tabbatar muku in Allah ya so ya yarda, na ga wata matsala da kuke da ita a farkon shigowa wannan gari, na ga zaizayar rami wanda ban gani ba, amma an gaya mini, amma na ba da dama kuma na sa za a yi insha Allah. Za a gyara wannan matsala da ke damun ku wanda insha Allah za a tattare ta kamin damana ta dawo. Allah ya za mu iya ƙoƙarin mu, amma ku ci gaba da addu'a, ku ci gaba da shaida ma Allah, in Allah ya so ya yarda za a gyara wannan wuri. An tura takarda kuma in Allah ya so ya yarda za a zo a duba wurin a gyara shi Allah ya so ya yarda. Sauran bukatunmu da mu da ku duka Allah ya cika mana. Ƙarshe ina godiya bisa ga tariyyar mu da kuka yi cikin farin ciki da jin daɗi da dariya da komai, kuna cikin jimami na rashi da hasarar rayuwa da dukiya da komai, amma duk kuka kawar saboda kun gan mu a matsayin kun zaɓe mu mu je mu wakilce ku a yankunan. Kuma cikin ikon Allah yau ga ni ga ku, wanda wani ko da ya zaɓa bai ma ganin ba. Amma soyayya da ƙauna ta sa kuka zaɓi Jikan Shehu, kuma yau ga Jikan Shehu ga ni ga ku. Fatan mu Allah ka ci gaba da tsaya muna. A ƙarshe zan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kwara mai wakiltar Ƙauran Namoda ta Arewa, Honorable Muktar Nasir Jikan Shehu. A daidai wannan lokaci zan gayyato shugaba na wannan gari domin ya gabatar da nashi jawabi.
Ya kawo mana lokaci na manyan-manyan mutane su zo su ji abubuwan da suka dame mu, su zo su ga abin da gaisuwa. To muna godiya kan wannan. Don ba mu taɓa ganin haka ba. Ba mu taɓa ganin haka ba. Allah ya saka muku da alheri. Allah ya saka muku da alheri. Mai girma ciyaman na PDP, dukkan wanda ka gani nan na mutumin da yau.
Dama ka ce mana mutanen ƙwarai ne, mun yadda
ka tabbata na tare da kai. Kuma ka tabbata na tare da kai. Kuma ba za mu taɓa girgiza muka ba. Babu Dauda ce. Ka sa ku gama mulkin nan naka lafiya, ka ɗaga gaba. Buƙatar mu kenan. Alhamdulillah. Assalamu alaikum warahmatullahi.
Ai dorere, insha Allah, ai dorere, insha Allah.
Alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Jawabi kenan daga shugaban ƙasa na wannan gari. Allah ya saka da alheri. Da a daidai wannan lokaci za
اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. آمين. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. آمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله. اللهم إني أسألك من كل خير سألك منه ولا تحمل علينا إسرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا، أنت مولانا، أنت مولانا، انصرنا على القوم الكافرين.
آمين يا رب العالمين. الحمد لله، Allah ya saka da alheri a wannan.
Jikan Shehu shi za mu bi ba shakka. Mukutar Nasir jam'iyya ta PDP mu. Mu bi cancanta.
Haka ma wannan tawaga mai ƙarfin gaske ƙarƙashin jagorancin ɗan majalisa Honorable Muktar Jikan Shehu ta ziyarci fadar uban ƙasar Ƙungurki, inda ta jajanta wa al'ummar Ƙungurki Ward baki ɗaya da kuma gabatar da addu'o'i na musamman.
Abubakar Sadiq Ciroma da tawagarsa da sauran ciyamomi na mazaɓu ma a wannan yankuna naku. Alai Sani a buɗe mana taro da addu'a. Sallallahu alaihi wasallam.
Allah ka samu gama duniya lafiya. Bismillahir rahmanir rahim.
Amin ya rabbal alamin. Addu'a kenan ba tare da bata lokaci zan gayyato.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma uban ƙasar Ƙungurki, mai girma ɗan majalisar mai wakiltar Ƙauran Namoda ta Arewa, shugabannin jam'iyyar PDP, 'yan uwa da ƙawa na wannan mazaɓa, assalamu alaikum. Kamar yadda kuke gani, ni halattaccen ɗa ne a wannan gida namu, ba dole sai na yi jawabi ba. Amma a madadina da dukkan jam'iyyar PDP ta karɓa mana zaman lafiya ƙarƙashin wannan gwamnati tamu. Allah ka kawo sabon yalwata arziki a cikin wannan ƙasa tamu, cikin wannan.
Mai girma ciyaman, Allah ya saka da alheri. A bari in ba Honorable Muktar Nasir Jikan Shehu domin a taƙaice ya yi mana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da ya nuna mana wannan rana mai albarka. A uban ƙasar wannan gari namu mai albarka na mazaɓar Ƙungurki da 'yan uwana da muke tare da su a cikin wannan ziyara da muka fito a cikin wannan yanki namu mai albarka. Allah shi taimake ka, mun shigo domin mu yi jaje a cikin wannan yanki naka gaba ɗaya, tun daga bakin Daba, Madira da Dayau da nan cikin garin Ƙungurki, domin mu zo mu isar da jajenmu da ta'aziyyarmu da irin abubuwan da ke faruwa a wannan mazaɓa tamu mai albarka. Duba da yanayin kasancewar ƙwarya ya sa muka wuce mu ƙarike da can ƙwarya, sannan mu dawo wasu wannan fada domin mu miƙa jajenmu da gaisuwa da dukkanin abin da ke ta faruwa a wannan yankuna namu. Allah shi taimake ka, muna maka jaje, muna maku ta'aziyya a wannan yanki. Ubangiji Allah ka ji kan dukkanin mutanen da muka rasa a wannan yanki namu mai albarka. Waɗanda a hannu wannan bayan Allah na wannan yanki gaba ɗaya, Allah ka dawo da su gidajensu lafiya. Waɗanda kuma suke rauni ba lafiya, wasu a asibiti, wasu a gidaje, Ubangiji Allah ka ba su lafiya. Ko kuma Allah ka ƙara ba ku ƙwarin gwiwar taimaka ma al'umma domin ƙara soyayya da ƙauna da aka yi, domin mun zo mu same ku mu miƙa jajenmu da kuma ƙara neman goyon baya da addu'a a ganin cewa al'ummar yankin ka mun samu sauƙi, Allah ya ɗauke mana abin da ke faruwa. A ƙarshe muna ƙara godiya, Allah saka da alheri. Zan ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Sauran jama'a waɗanda suka rako ku, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komi da Allah ya nuna mana wannan rana ta ganin cewa wannan ɗan majalisa namu mai kula mu ya zo ya ziyarce mu ga irin ibtila'in da Allah ya kawo muna a wannan yanki. Ba shakka wannan ya nuna cewa kana tare da mu kuma koyaushe duk inda kake.
Muna zuciyarka. Alhamdulillahi, muna godiya ga wannan ziyara da ka kawo mana. Ba shakka kamar shi da shi shugaban jam'iyya na Ƙauran Namoda ya faɗi cewa nan shi ma ba sai ya ce wani abu domin gida ne ya tafi. 100% Allah shi taimake shi mu ga cewa wannan abu mun samu maslaha, kowa ya samu kwanci gida ne lami lafiya. To da yake kada in zan na ɗan daɗe saboda uzuri, to muna godiya ga ɗan majalisa, muna godiya ga dukkan wanda ya goyo muku baya ya zo wannan wuri wannan jaje. Allah ka saka muku da alheri. Allah wani ruhin ku da gare ku na alheri, Allah shi cika muku su. Allah shi mana jagora. Ni kuma a madadina na uban ƙasar wannan yanki.
Zuwa wannan wuri. A tare da wata lokaci ba zan kira shugaban jam'iyya na Gungurkewa domin ya rufe mana taro da addu'a saboda lokaci. Malam, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Kamin in yi addu'a, ya kamata in gabatar da godiya da murna da jin daɗi da wannan ziyara da jaje da an ka kawo mana, wanda mun ji daɗi, mun ji daɗi, kuma an sauke mana nauyi. Saboda idan muka lura, ko mu da a bakin titi, wayan ga 'yan majalisun da na gabata, alferan da ke cikin wannan gwamnati, Allah ka sada mana shi. Aka san haka, Allah ka ba mu kariya, Allah ka ba mu zaman lafiya da abin da lafiya za ta ci. Allah ka hudo mana da sabon arziki a wannan jiha. Albarkacin Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm, lahu ma fis samawati wa ma fil ard, man dhal ladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a. Wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal ard wa la yaquduhu hifzuhuma wa la yaquduhu hifzuhuma wa la yaquduhu hifzuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim.
Bismillahi Allah mahalicinmu, lallai ka ji tausanmu, Allahu ka dube mu, lallai kuma kai ka san abun da ya dame mu, lallai ƙaura ta
Daga nan sai tawagar ɗan majalisar Honorable Muktar Nasir Jikan Shehu ta wuce zuwa garin Fakoji wurin jajantawa al'ummar da iftila'in ɓarayi suka shiga a garin, inda aka yi addu'o'i na musamman da kuma bayar da gudunmuwarsa. Sai ɗan majalisar ya ziyarci makarantar Islamiyya da ya bayar a gina, haɗi da aikin da ya bayar na gyaran asibiti a wannan gari na Fagoji.
Allah ya gwada gaskiya gaskiya ce.
Alhamdulillah.
Allah gaskiya gaskiya ce.
Alhamdulillah.
Muna godiya ga da Allah ya bar wannan gwamnati da dubara. Allah ka shiga mana cikin alfarma sayyidina Annabi Muhammad.
Amin, sallallahu alaihi wasallam.
Allah shi ƙara buɗe.
Amin.
Kuma muna ƙara godiya ga gaba ɗaya.
Amin.
Rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin.
Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, ya addu'a kenan. Zan gayyaci mataimakin shugaban jam'iyyar PDP na Ƙauran Namoda Local Government, Alhaji Bello Saka Jiki, domin ya yi jawabi a wannan wuri.
Mun zo tare da tawagar Honorable Muktar Jikan Shehu tare da chairman na karamar hukuma na party na karamar hukumar mulki ta Ƙauran Namoda, Alhaji Abubakar Sadiq Ciroma Ƙauran Namoda, domin zagaya garuruwa inda wani ibtila'i ya faru da yi musu jaje da jajantawa. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala shi yaye mana wannan masifa, shi kuma mai girma gwamna, Allah subhanahu wa ta'ala Allah shi ƙara taimakonsa akan wannan matsala. Duk abin da adamu kowa yau kowa sun muka tsaro ce a karamaka Allahu an zo gida. A fatan mu roƙon da muka akwai gare ku kullum da ku da jama'a ku wannan gari mai albarka na kuwa kusai, kullum a cikin da addu'a Allah ƙara ba mu zaman lafiya. Abu da ma burge ni garin nan, na ji daɗi sosai. Duk inda ka je za ga yara ƙanana barakallah. To in Allah ya yarda da rahama ta za mu samu zaman lafiya in Allah ya yarda. Muna godiya ga Allah, muna godiya ga Allah. Yadda muka zo nan gaba ɗaya, muna fatan Allah shi mai da kowa lafiya.
Allah shi mai da kowa lafiya, Allah ka ba mu zaman lafiya. Alhamdulillah.
Shugaban jam'iyyar PDP na Kauran Namoda Local Government, Allah ya saka da alheri. Ba ta bata lokaci ba, zan gayyato wani Muktar Nasiru Jikan Shehu, ɗan majalisa mai wakiltar Kauran Namoda ta Arewa, da ya gabatar da nashi jawabi a daidai wannan lokaci.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah, alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, da nuna mana wannan lokaci da muke ciki a garin Fakoji na yankin cikin dukkanin muna cikin yankin mazaɓar Gurgurki haihuwar jiya dai, kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar. A kan makallahu mun zo wannan gari naku mai albarka don mu kuma domin isar da jajenmu da ta'aziyya da kuma isar da saƙonmu domin tabbatar da jajantawa zuwa gare ku bisa ga ibtila'in da Allah ya aiko muna a wannan gari na mai albarka, bisa ga ɗaukar mutane da aka yi da kuma waɗanda na rasu da kuma a waɗanda asibiti kwance babu lafiya. Akan makallahu mun san kuna nan kuna iya ƙoƙarin ku, babu da abin da za mu ce sai dai Allah ya saka muku da alheri. Su kuma wa'anda Allah ya anshi rayuwarsu, Allah ka ji kansu, Allah ka yaye musu, Allah ka sa su huta baki ɗaya. Waɗanda kuma a hannu, Allah ka dawo da su wannan gari mai albarka kamar yadda aka shigo aka ɗauke su, Allah ka musu mafita su dawo gida lafiya, kuma Allah ka tsare ya kiyaye. Waɗanda aka kwance asibiti da gida kuma Allah ka ba su lafiya. Allah ka yaye mana wannan jarabawa. Mun yi imani da Allah, kuma Allah ne aiko da wannan jarabawa, kuma insha Allah shi ne mai ɗauke ta alfarmar shugaba sallallahu alaihi wasallam. A aka makallawa, kamar yadda kuka saba kowane lokaci kuna ta isar da saƙonku na gaisuwa da addu'o'i da ake ta faɗa ma Allah domin Allah ya kawo mana wannan ƙarshen wannan lamari. Muna roƙo gare ku a wannan gari mai albarka, musamman yan uwana almajirai ga sun na gani suna ta iya ƙoƙari domin ƙara samun nasara da kuma karatun Alƙur'ani da suke yi. Allah ka ba mu zaman lafiya saboda albarkacin su game da su karanta Qur'ani a wannan wuri mai albarka. Allah kama wannan gari katanga tsari da kariya da jihar Zamfara baki ɗaya da yankunan mu baki ɗaya da mu kanmu da annan gaba ɗaya, muna tawassuli muna kamun kafa da wannan karatu da aka yi na Alkur'ani mai tsarki. Allah ka kare mu, kiyaye mu baki ɗaya. Muna godiya, Allah ya saka da alheri. Kuma insha Allah akwai makalla, kamar yadda kuka sani, gwamnati na nan na iya ƙoƙarin ta na ganin cewa an samu an kai ƙarshen wannan lamari ta kowane ɓangare. Allah so yarda muna insha Allah muna kallon ma nan da 30 ga 1 ga wannan wata na Janairu da muke ciki, wa'annan mutane da aka ɗauka ke koya ma training na ganin cewa an sun shiga daji da jami'an tsaro. Allah so yarda tare da addu'o'inku samun nasara su. Kama kalla a ci gaba da addu'a da kuma riƙawa ta kowane ɓangare. Allah ka tsaya mana, Allah shi kare mu, kiyaye mu baki. Kuma muna ƙara jajanta ma dukkan al'umma wannan gari da niyyar Ubangiji Allah ka jaye mana wannan jarabawa, kuma Allah ka sa mu yi muwafaqa albarka shugaba sallallahu alaihi wasallam. A ƙarshe, saboda uzura ba guda ba ga muna da tahiya gaban mu, za mu ce zan tsaya nan in ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, alhamdulillah. قال الله سبحانه وتعالى يقول: وإن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Allah mai girma ɗaukaka cewa in kun gode mini sai ya ƙara muku, in kuma kun kafirce min azaba ta mai raɗaɗi ce. To Allah, muna ƙara gode maka. Ka san wannan godiya ta ciki ce da ta waje, don ƙoshin godiya cikin sa ta waje ta fito. A wannan gwamnati ko kuma a ƙarƙashin dai wannan ɗan majalisa namu har ya zuwa waɗanda ana sama gare shi har mai girma gwamna, ba abin za mu ce muku wanga yanki namu bayan addu'a da kuma Allah ka saka da alkhairi. Abin da sanci haka a ƙarƙashin ku ne ɗan lokaci kaɗan ƴan mintota, tunda ƴan mintota na cewa bisa ga shekarun da an kai baya, mu faɗi mu tashi mu durƙusa mu rubuta mu miƙa a ƙiya, sai Allah ya baiwa ta cikin lokaci. Duk da yake Allah ke cewa inna ma amruhu idza sha'a kullu kun fa subhana alladhi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. To sai Allah kamar abin kusa a ƙarƙashin ka ne an zo an sami da sako, kuma sannan saƙonka ya iso. Zan faɗi a gaban al'umma, wato la yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Imanin ɗayan ku bai cika sai in kai kana sai ka so ɗan uwanka da abin da ka so a kanka. Ka aiko da saƙo a cewa za a zo a yi aiki a makaranta. To alhamdulillahi, Mun yi itifaki, mun kai ƙarshe, muka tura makaranta wadda ya zamanto a aka karanta a Islamiyya. Abinda ka ce a yi sai ni saba, kai haƙuri a haka. Kai haƙuri, inda ka ce a aikin sai ni ce a'a, nan ya ɗanɗara domin in ga ɗiya uwa da za ta yi haushin jagorancin wannan gwamnati mai albarka. Niyyatul mumini khairun min amalihi, niyyar mumini ta ƙwarai ta hanyar aiki ko bai ba, jagorancin suna aiki da ake ciki. Wannan an gina wannan makaranta kuma an kai an tabbatar da makaranta. Baya ga wannan asibitin mu, sanadiyyar samun asibitin nan kamar da muka yi fama da fama, Allah ya sa wannan ƙungiyar ɗin ba su hannu shirin bai. Sanadiyyar asibitin nan aka samu aka gabatar da wannan aiki. Aiki wannan ya tabbata ko jami'a aka gina haka na alhamdulillah. Amma wannan mun sani daga jagorancin ku ne niyya ta alheri. Saboda haka a yi haƙuri, duka akwai uzuri. Bayan an riga an tashi daga wannan mahalli, ku yi haƙuri a je a ziyarci aikin nan a ga abin da ƙoƙarin aikin da an ka yi, sannan baya ga haka a je a ziyarci aikin nan asibitin da kuka, sannan kuma da makarantar boko da aka kawo mana, wadda ya zama to ita ma kaka ana an buga rafta. Allah ka saka mu da alheri. La taqulu at-takbir. Da haka muke cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ka sanya mana albarka gaba ɗaya. Allah ka barka da wannan gwamnati, Allah ka sa mata albarka. Allah ka sa mata albarka. Ni da akwai waɗannan bukatoci Allah ka da su. Amma fa na rabu daga cikin aikin da ka fara gabatarwa na titi don isowar uzurin a matsa kawo gari da ƴan kwana ɗaya zakuwa nan ko abin gaba ya ko Allah Allah. Ayatul Kursi ɗaya ɗaya. بسم الله الرحمن الرحيم. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا ما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده يا حي يا قيوم لا إله إلا أنت برحمتك أستغيث بك لأسألك شيء فترحمني فإن الله يكشف عنك هموم فجرك لك هوائج فاتحة سورة الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق الخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.
Mu cikin ruɗani, mu bi cancanta ƙaura ta arewa ga dama. Jikan Shehu shi za mu bi ba shakka. Mukutar Nasir jam'iyya ta PDP mu. Tsira da aminci ya Rabbi kanin ninka. Lallai. Shi manzo na wanda babu tamkar ka. Lallai. Alihi da sahabbansa na saka duka. Lallai. Ahlul baiti na saka su so ba su da rauni. Mu bi cancanta ƙaura ta arewa ga dama. Jikan Shehu shi za mu bi ba shakka. Mukutar Nasir jam'iyya ta PDP mu. Mu bi cancanta ƙaura bana ga canji. Lallai. Inuwar lema ita za mu shige kunji. Lallai. Ƙaura ta arewa rabu ka baje ka. Lallai. Shi gyara zai yi Mukutar bai zo wasa. Mu bi cancanta ƙaura ta arewa ga dama. Jikan Shehu shi za mu bi ba shakka. Mukutar Nasir jam'iyya ta PDP mu. Dan majalisa sai ɗan Nasir wance. Lallai. Takarar aiki ya ji kada ya zarce. Lallai. Wata ban kaura sai masu gilas mun ce. Lallai. Mu kire gaska mulki na bai amfani ba. Mu bi cancanta ƙaura ta arewa ga dama. Jikan Shehu shi za mu bi ba shakka. Mukutar Nasir jam'iyya ta PDP mu. Mu yanzu babban abin da ya dame mu. Lallai. An baiwa duka
Ma ɗan majalisar mai wakiltar Ƙauran Namoda ta Arewa, Honorable Muktar Nasir Jikan Shehu, tare da tawagarsa mai ƙarfin gaske sun isa zuwa garin Magizawa wurin jajantawa akan iftila'i inda ɓarayi suka shiga garin Magizawa suka ɗauki mutane da dama. Honorable Muktar Nasir Jikan Shehu da tawagarsa sun yi addu'o'i sosai haɗi da bayar da gudunmawa ga waɗanda iftila'in ya faɗa mawa. Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya mai ɗorewa.
Arewa. Alhamdulillah, ba tare da ɓata lokaci ba zan gayyaci a karan kallon Malam Ali domin a yi mana addu'a.
An ta ma waɗanda wannan haɗari ya faɗa ma abubuwan da kafa niyyar ta daɗi gare su. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Addu'a za mu gayyaci shugaban jami'ar P
Billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, assalamu alaikum. Babban hakimi na garin Magizawa, dan majalisar mu ba abinda za mu cewa sai inna lillahi, domin ibtila'i ne Allah ya aiko mana da shi. Lokaci ne da ya kamata mu haɗu mu ƙara kuma wajen Ubangiji Allah, mu kai kukanmu Magizawa. Aƙalla mutum 38 aka ɗauka a wannan gari bayan an kashe kusan mutum uku. Wannan abu ne wanda yake ba abun daɗi ba. Kusan mutum cikin 38 da aka ɗauka, mutum guda kawai an ɗauke mai mutum bakwai, wanda yake shugaban ƙungiyar direbobi na jihar Zamfara na ƙaramar hukumar Alhaji Aliyu. So wa'annan abubuwa da suke faruwa a wannan yankin namu. Saboda haka a madadin gwamnatin jiha gaba ɗaya da wanda ya jagoranci mu tahowa na wajen ɗan majalisar da mu kanmu a jam'iyyance, jam'iyyar PDP mai mulki, da sauran 'yan uwa al'ummar wannan yanki da jiha gaba ɗaya, suna nuna jajensu gaba ɗaya ga al'ummar mutanen Magiza bisa ga wannan ibtila'i, kuma suna roƙo na musamman Ubangiji Allah, wa'anda suka rasu Allah ka gafarta musu, su kuma wa'anda aka ɗauka Allah ka
Jam'iyya zan kira ɗan majalisa domin ya gabatar jawabi a daidai wannan lokaci.
Bajinin Halifa Sidin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Al'umma wannan gari mai albarka, gari wanda yake ɗauke da ɗimbin tarihi mai yawa. Kuma hakimi uban ƙasar wannan gari, mai girma shugaban jam'iyyar PDP na Kaura Local Government, tare da vice ɗin shi Alhaji Bello Saka Jiki, da sauran exco na local government, da wakilan jam'iyyar mazaɓa ta wannan gunduma ta Galadima ɗan Galadima da ke wannan gari mai albarka, da sauran jami'an tsaro da muke tare da su domin raka mu da kuma waɗannan cikin ikon Allah, da al'ummar da muke tare da su gaba ɗaya, da kuma tun da garin masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam ne, ta kowane ɓangare muna tare da sharifai guda biyu jikokin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a cikin wannan tafiya ta wannan gwagwarmaya da muke ciki a kai, wanda suna tare a cikin wannan wuri, don Sharu Mustapha Allah Mai da kuma Sharu Abdullahi Maiduguri. Muna tare su a wannan wuri mai albarka, yan uwa masoya na wannan gari na Magiza. Allah shi taimake ka, mun zo mu maka jaje bisa ga abin da ya faru a cikin wannan gari mai albarka. Abin da ya faru ba mu da wani abu da za mu ce sai da mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abu ya faru kamar yadda mai girma shugaban jam'iyya ya faɗa, mutum 38 da ƙananan yara guda biyu suka zama mutum 40. Ga raunuka, an kashe mutum shida, ga mara lafiya wasu na suna yanzu shigo na da haɗu da wani bakin titi na wanda aka
Kuma shi jarabawa, kuma muna da imani da yaƙini iyayensu da masoyansu suna cikin jimami da kuma farin ciki, wanda in Allah ya yarda za a samu sauƙin wannan lamari kuma za a dawo a ci gaba da rayuwa kamar da aka saba. Allah ka musu mafita, Allah ka yaye musu, Allah ka yaye musu. A ƙarshe zan tsaya nan saboda lokaci na tafiya. Mun yi tafiye-tafiye tun daga yankin Gonaki, tun daga Daba, Badera, Koyo, muka zo ta Goje, muka yankin Kebbi gari, gani irin abin da ke ta faruwa a wannan yanki namu. To ina da yaƙini insha Allah ba zai ba mu ta.
Allah ya saka alheri. Allah ya ƙara.
Alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Muna wa wayannan baƙi namu, mai girma ɗan majalisa da kuma shugaban jam'iyya da dukkan waɗanda suka zo musu baya, muna musu barka da zuwa. Kuma muna godiya da tausayi da suka nuna da kuma goyon baya da suka ba mu da kuma ganin cewa suna nan sane da mu. Kuma lalle sun tuna da mu kuma ba su mance ba. Don haka wannan gwamnati muna musu addu'a kuma muna ƙara yi musu addu'a, Allah gashe wasu da dabararsu. Allah ya kiyaye su ga mayagun ƙaddarori, kuma Allah ya aza su bisa hanya kyakkyawa wadda mutane za su ji daɗi. Sannan mai girma ɗan majalisa, duk da ka zo da ku gidajen ku lafiya, duk abin da muke nema na alheri tare da ku Allah shi tabbatar mana da shi. Allah ya ƙara muku daraja, kuma Allah ya sa ƙara muku ƙima ga idanun mutane. Allah shi sa wannan da kuka zo lafiya, Allah mai da ku gidajen ku lafiya. Kun san buƙatunmu ko yaushe kuna sane da su. Kuma insha Allah mun san akwai kyakkyawan niyya. Da fatan Allah ya saka muku da alheri, muna godiya. Alhamdulillah.
Wannan tawaga mai ƙarfin gaske ƙarƙashin jagorancin Honorable Muktar Nasir Jikan Shehu ta ƙarƙare wannan ziyarce-ziyarcen na jajantawa wannan yanki na Ƙauran Namoda ta Arewa a garin 'Yan Kaba Ward, inda aka gabatar da jawabai masu ratsa zuciya, inda aka yi addu'o'i na musamman ga waɗanda iftila'in ɓarayin daji ya afkamawa. Sannan kuma an yi addu'o'i ga wanda suka rasu. Ubangiji Allah ya ji kansu.
Mai girma uban ƙasar 'Yan Kaba, kamar yadda kake gani a gabanka, wani ɗan majalisa ne.
Allah kawo sabon arziki, Allah kawo zaman lahiya. To muna godiya ga wannan kakakin majalisa da yanzu wannan gari namu kawo ziyara akan abin da ya samu na ibtila'i. To Allah saka mashi alheri da shugaban jam'iyya da honorable da sauran cabinet ɗin shi, muna godiya, Allah saka muku alheri. Fatiha da Fatihi.
Jam'iyya na ƙaramar hukuma domin ya gabatar da jawabin jaje zuwa ga al'umma wannan gari. Assalamu alaikum. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Mai girma uban ƙasar 'Yan Kaba, mai girma ɗan majalisar mu, kansila, mataimaki na da sauran 'ya'yan jam'iyya, shugaban jam'iyya na wannan yanki da sauran dukkan 'ya'yan ɗaya daga cikin babban tawagar mu, babban aboki na kuma jagoran tafiya ɗan Gambo Abba Kawai Alhaji na Karaye da sauran dukkan abokan tafiyar mu, assalamu alaikum. Mai girma uban ƙasa, a mana wajen da tawaga ta ɗan majalisa a madadin mai girma gwamnan jihar Zamfara,
Mataimakinsa, shugaban majalisar dokoki da shugaban jam'iyyar PDP na jihar Zamfara gaba ɗaya da kantomar riko da kansilolinsa, duka mun zo mu wakilce su a madadin gwamnati mu gabatar da saƙon jajen mu bisa ga wannan ibtila'i da ya samu wannan al'umma ta mu. Dole sai mun yadda mun haɗa kanmu, mun ci gaba da addu'o'i na musamman da mata fatan alheri ta kuma manufofin da aka yi ta. Ubangiji Allah ka cika muna mu ga cewa wannan matsala Allah ya kawo mana ƙarshen ta. Tattalin arzikinmu da ya lalace, Ubangiji Allah ka dawo mana da shi cikin iyawarsa. Muna godiya da girma, Allah ya saka da alheri bisa ga wannan karamci da kan muna da tarbo, kuma Allah ka dawo mana da ƴan uwanmu cikin ƙoshin lafiya. Wassalamu alaikum.
Billahi min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allah shi taimake ka, uban ƙasar wannan yanki namu na 'Yan Kaba da mazaɓar 'Yan Kaba. Mun zo mu maka jaje da kuma ta'aziyya bisa ga ibtila'in da Allah ya aiko da shi shekaran jiya na kashe wasu bayan Allah 'yan uwanmu da kuma ɗaukar wasu da aka yi da raunaka wasu. Ubangiji Allah ka ji kansu, Allah ka yahe musu, Allah ka sa su huta, su kuma Allah ka ba su lafiya. Saura da can Allah ka dawo da su lafiya duka baki ɗaya. Allah ka dawo da su cikin aminci da don Allah ka dawo da su gidaje lafiya. Allah shi taimake ka, muna godiya bisa ga karamci da girmamawa da ake ta yi ta kowane lokaci duk sanda muka zo a wannan gari mai albarka, da saka mana huska da komai da ake ta yi da addu'o'i da ake ta yi ake nema ga al'ummar wannan yanki mai albarka, ganin Allah kawo mana wannan ƙasa zaman lafiya. Allah ya saka muku da alheri, kuma muna miƙa jajenmu ga dukkanin al'ummar yankin mazaɓar 'Yan Kaba, saboda kasancewa wuri ya ƙure kuma ga dare na ta shigowa. Allah muna nema a isan mana dukkanin jajenmu da kuma gaisuwanmu da 'yan uwanmu masoyanmu, da fatan Ubangiji Allah ya ɗauke mana wannan imtihani, Allah ka tsayar mana da wannan lamari, Allah ka daidaita mu, ka dawo mana da arzikinmu da komai, mu zama lafiya, kuma mu ci gaba da addu'a kamar da aka saba. Muna sane, gwamnati na sane, kuma insha Allah za a ga canji albarka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Muna godiya, muna godiya. Ƙarshe na ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Jama'a assalamu alaikum. Mai girma ɗan majalisa, chairman na local government da sauran tawaga ku, Ubangiji Allah shi saka muku da alheri. Muna godiya. Waɗannan ɗabi'u dai har yau da naka faɗi naku, wallahi tallahi su an talaka. Abun daɗi ya same ka ya taya ka murna. Abun baƙin ciki ya same ka ya taya kuka. To mu abin ne wanda ba san da shi ba magana kuma haka ba. Amma yanzu ga kun ƙirƙiro mana shi kuma wallahi tallahi shi ya farin cikin talaka. Don haka muna roƙo ga Allah, Ubangiji Allah saka muku da alheri. Wanda duk a ƙasa Allah su ɗaga shi don darajar da Allah Annabi Muhammad. Sannan shi mai girma gwamna ƙoƙarin da yake muna ji ga rediyo kullum sai mun ji batutuwan da yake. To Ubangiji Allah ka ɗore su. Allah don mai hakin da a tare da shi Allah ya cire mai shi. Allah don hasken da kawai Annabi Muhammadu Allah ka cire mai girma gwamna don mai hakin da a ƙasa. Allah shi bashi da dubara ta wanda yake bai da wani ubangida mai cilasta mai gada, Allah shi bashi shi wanda zai mana makirci da harka. Mai girma gwamna ba abin da ya sa da yare da waku wanda duk ya hita ana cewa sai Dauda. Wallahi tallahi saboda magana tsaro. Yau ba abun da ya dami dan adam irin bakin ciki mutanen ga. Ba yanda za ka yi. Ka gani wata na huɗu yana yawo ƙaura. Ko yanzu ga motar ta jin ta zane ta ɗora mutane yanzu na da ka bi haya ga wasu suna hita. Mun rasa yanda za mu yi wallahi tallahi. To don haka muna roƙon Allah shi tabbatar mana da alheri. Dan majalisa muna godiya. Mai girma ciyaman muna godiya. Karamin ciyaman ɗinmu na mazaɓa muna godiya. Ubangiji Allah saka muku da alheri. Amma muna fatar da zarar Allah ya samu ga abin da mu yadda shi ba aka kira mu don Allah ya mana takartakara. Wallahi muna bakin cikin mu ga abin da zai ce mu mu kirawo a ƙyale mu da su. Tunda kura nan dai mun kira, mun kira, mun kira ba wani abu da ya gudana har an kai mana aika aika. Yanzu ga mutanen gari nan sun ɗauki mataki sai dai a kashe su duk inda wata hanya take sun liƙe ta cewa wallahi sai dai a yi ba ta kashi. Kuma san ba a yi masu amma dai azzalumi ya ja kan ja Allah na taimakon ka. Ya ma mai tun da kai adda abinka kuma an ce ka tsaya a kashe ka kan abinka. Don haka muna roƙon Ubangiji Allah shi mana maganin su. Allah duk wani makiri da a cikin garin ga mai ba da sirrin mu Ubangiji Allah shi nakasa mana shi. Allah ya ɗebe mai albarka. Assalamu alaikum.
وعدتنا بإجابتك وقد دعوناها كما أمرتنا فأجبنا كما وعدتنا يا مجيب السائلين. اللهم أنت بهوائجنا عليم وأنت بقضاها قدير. اللهم فقضي حاجتنا وحاجة ما أوصانا بالدعاء إنك لا تخلف الميعاد. ولا حول ولا قوة إلا بالله. فاتحة لصلاة الفاتحة. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Amin, alhamdulillah, Allah ya karɓi addu'o'in da aka gabatar Ubangiji.
Duka-duka a nan ne muka kawo ƙarshen wannan shiri na musamman. A madadin waɗanda na taimaka na ganin shirin ya zo muku, Bello Sani nake cewa sai wani lokaci.